إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة مرجعها إلى النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjinan ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Almasjidul Muhajirin wal Ansar, da ke wannan anguwa ta Kado Fish Market, a daidai lokacin da muka saba gabatar da karatu a cikin littafin Sharhu Sunna wallafar Imam Barbahari, Allahu subhanahu wa ta'ala ya ji kansa da rahama. Kamar kullum muna farawa da yin addu'a na Allah ya azurta mu da karanta daidai da kuma yin aiki da daidai. Allah ya kare mu daga kuskure da kuma yin aiki cikin kuskure. Allah ya ba mu ikon karantawa da fassarawa daidai, kuma ya datar da mu wajen yin aiki da abin da za mu karanta da kuma wanda za mu fassara. Allah muke roƙo ya azurta mu da ikhlasi a cikin ayyukanmu da maganarmu. Allah ya sa mu yi domin sa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Ina za mu tashi? Shafi na 122. Alal mu'allif wa alam ko? A wannan shine darasinmu na gani. Na'am, kamar yadda Dakta ya ce, wannan shine darasinmu na 70 daidai ainihin a cikin wannan littafi, a kuma wannan darasi. Za mu tashi wannan babin. Za ka iya cewa taken babin shine la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi, wanda zaka tsinkayi wannan a cikin babin kamar yadda za mu karanta insha Allahu tabaraka wa ta'ala. To amma malam ya ce qala al muallif, marubucin littafi, al muallif kenan, shi Imam al Barbahari kenan, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wa alam, ka sani, annahu, yadda al'amari yake, la ta'ata li basharin, ba a yin da'a ga wani mutum, fi ma'asiyatillahi azza wa jalla, wajen saba wa Allah mai girma da ɗaukaka. Mala ya sauke nan ba ya ce kama fil hadisin ladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar, hadisi mai namba na 4340 a Bukhari, hadisi mai namba na 1740 a cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi irin wannan maganar. Imamul Hakim shi ma ya fitar da wannan hadisi. Annabi ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Wa man kana min ahli islam, wanda ya kasance daga cikin ma'abota musulunci, al'umma musulmai, wala yushhadu ala ahadin, amma bai iya, wanda duk ya kasance daga cikin musulmai.
To wala yushhadu ala ahadin, ba zai ba da shaida ba akan wani mutum. Wala yushhadu lahu bi amalin khairin wala sharrin, ko ya ba da shaida akan wannan mutumin dan aikin alkhairinsa ko sharrinsa. Fa innaka la tadri bima yukhtamu lahu, domin baka san akan me zai cika ba, baka san akan me Allah zai ba da zai karɓi rayuwarsa ba. Dan haka a aqidar Ahlus sunna wal jama'a ba za ka ba da shaida akan mutum ba alhali baka ga Allah ya karɓi rayuwarsa ba, ko kuma ba Allah ba ne ko manzon Allah ya yanke tsammani ko ya yanke hukunci a kansa ba. Lallai idan mutum ya haka, to sai ya zama ya yi aiki kenan da jahilci, kuma ya sauka daga turba ta aƙida ta Ahlus sunnati wal jama'a. Ba a ba da shaida akan wani mutum in ba Allah da manzansa ne suka ba da shaida ba. Ba a ba da shaida don aikin da wani mutum ya yi, a ce wannan aikin dan aikin alkhairi ne kai tsaye kila a bashi aljanna, ko dan aikin sharri ne a bashi wuta. A aqidan Ahlus sunna ba a yi. Fa innaka la tadri bima yuhtamu lahu, baka san akan me Allah zai cika da shi ba. Shi ma wannan idan mala ya ce kama fil hadisi alladhi akhrajahu Ahmad, kamar yadda Imam Ahmad ya fitar da shi a mujalladi na 3, hadisi mai namba na 120 da kuma hadisi na 223. Ibn Abi Asim ma ya fitar da shi hadisi na 393. Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani shi ma ya ce hadisi ne ingantacce, ya fitar da shi hadisi mai namba na 1340 34 a silsilatul ahadisi sahiha. Sannan wato ainihin malam ya ce indal mauti, baka san da mai mutum zai cika ba a gurin mutuwa. Tarju lahu rahmatallahi wa takhafu alaihi, da haka ya zama kana ji mai kwaɗayin rahamar Allah kuma kana ji mai tsoron azabar Allah. Amma wala tadri, baka san ma yasbiqu lahu inda al-maut ila Allah minan nadami ba, baka san me zai rigaye shi ba a lokacin mutuwa na nadama a gurin Allah ba. Wa ma ahdasa Allah fi dhalikal waqti, kuma Allah madauka fi dhalikal waqti idan mata alal islam. Sannan Allah ba ba da labari yake ba a wannan lokacin idan mutum ya mutu a cikin musulunci. Da haka tarju lahu rahama, a riƙa kwaɗayin da fatan rahama ga mutum, wa takhafu alaihi dhunubahu, a kuma riƙa jin tsoron azabar Allah a kansa. Wa ma min dhanbin, babu wani zunubi illa walil abdi minhu taubatun, face bawa yana da tuba akan wannan aikin. Duk wani aiki da wato ainihin mutum ya zama zai ya aikata na zunubi a rayuwarsa, to kuma Allahu subhanahu wa ta'ala ya bar ƙofar tuba a buɗe, hayan a buɗe ko da yaushe idan mutum ya tuba kuma Allah yana karɓa. To don haka baka sani ba, idan kai hukunci akan mutum da wuta ko aljanna, to baka san me ya faru ba a yayin cikawarsa. Wannan kuma lokacin cikawar Allah ba labarin shi yake bayarwa ba, an gane ko? Yawwa. To wannan gabar tana da matuƙar muhimmanci, kuma shi ne yake nuna maka wato ainihin kyakkyawar cikawa da kuma mummunar cikawa. Abinda Imamul Barbahari yake karantar da mu a wannan gabar shine shi musulmi ba zai yanke hukunci akan wani dan ya mutu akan aiki na saɓon Allah ba, in dai ba kafirci ba ne cewa dan wuta ne. Sannan ba za ka yanke hukunci akan mutum cewa dan aljanna ba ne ko da ya mutu akan turba da kyakkyawar mutuwa, wannan ma ba za ka yi ba, sai dai a ce ana zato ana tsammani. An gane ko? Da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kadai ne suke tabbatar da wani dan wuta ne ko wani dan aljanna ne, amma mutum bai da wannan damar, bai da wannan iko. An gane karatun? To mu je za mu fahimta a cikin karatun. Asharhu mala ya ce qauluhu, fadar Imam Barbahari da ya ce wa alam ka sani annahu la ta'ata li basharin, ba a da'a ga wani mutum fi ma'asiyatillahi wajen saba wa Allah azza wa jalla mai girma da ɗaukaka. Hada istisna'un lima sabaqa, wannan istisna'i ne ga abin da ya gabata, bi ma'ana babin da ya gabata. Lamma zakara annahu Tajibu ta'atu wulatil umuri, lokacin da an yi bayani a babubuka guda biyu da suka gabata cewa wajibi ne yin da'a ga shugabanni na al'amura, bayyana annaha, to shine sai a wannan babin mala yake mana bayanin cewa wannan da'ar da aka ce wajibi ne mutane su yi wa shugabanninsu da'a, su yi wa jagororinsu da'a, to wannan da'ar dole ne kuma tilas ne ka bi shugaba kuma ka yi masa da'a. Amma wannan da'ar bayyana annaha la tajibu fi kulli shay'in. Nan mala yana so ya maka bayanin da'ar bata wajaba, bata zama wajibi akan komai ba. Wa inna ma yuta'u fi ma laysa bi ma'asiyati, kadai ana yin da'a ne cikin abin da ba wa ba, a cikin abin da ba saban Allah ba. Amma idza amaru bi ma'asiyati, idan shugaba ya umurni ko shugabanni suka yi umurni da sabo, fala yuta'una fil ma'asiya, ba a yi musu da'a a wajen aikin aikata sabo. Wa qad ja'a fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, annar rasula sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ammara ala sariyatin minan sahabati, annabi ya naɗa shugabanni, ya naɗa shugaba ga wata sariya, wata ƙaramar runduna ta yaƙi, ya naɗa musu amiran shugaba. Falamma saru fi tariqi, lokacin da suka wato ainihin yi tafiya, suna cikin hali na tafiya, qala lahum, wannan shugaban nasu sai ya ce ijma'u hatsa hataban, ku tattara min itace. Falamma jama'uhu, lokacin da suka gama haɗa mai itace, qala, sai ya ce auqiduhu, an gane ai, auqaduhu, auqiduhu. Falamma auqaduhu qala udkhulu fi nar. Bayan ya ce da su auqiduhu, wato ku kunna ma wannan itacen wuta. Falamma auqaduhu, lokacin da suka kunna ma itacen wuta, qala, sai ya ce da su udkhulu fin nari, to ku shiga cikin wutar. Alaysar rasulu sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce ba manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce isma'u, ku ji ba, wa adi'u, kuma ku yi da'a. Shin annabi bai ce ku ji ku yi da'a ba? Bai ce ku yi min da'a kuma ku ji daga gare ni ba? Faqala ba'dhum, sai wani sashi nasu suka ce nahnu ma ata'anar rasula illa firaran minan nari, mu ba mu yi da'a wa manzon Allah ba face dan kan mu shiga wuta. To ya za mu zo kuma mun bi annabi dan kan mu shiga wuta, kuma wani ya zo ya haɗa wuta, ba ma shi ba ne annabin, kuma ya ce mu shiga? Suka ce kai, akwai fasake. Fa kaifa tadkhulu fiha, ta ya za mu shiga cikin wannan wuta? Famtana min ad-dukhuli, sai suka ki shiga fiha cikin wutar. Falamma balaga zalika rasulullahi, lokacin da wannan abin ya samu manzon Allah, bayan sun dawo sun bashi labari, kala, sai annabi ce amma innahum, amma kun ga lallai waɗannan mutanen, law dakhaluha, da a ce sun shiga wannan wutar, lam yakhruju minha, ba za su taɓa fita daga cikinta ba. Da a ce sun fita sun shiga, to ba za su taɓa fita daga cikinta ba. Saboda da a ce kai da'a, ai ba a ce kai da'a a komai ba ne. An gane ai. Ya za mutum zai haɗa wuta ya ce ka shiga? Annabi ce to da sun shiga ba za su fita ba har abada. An gane ai. Don haka ba akan komai ake da'a ba. Ina fata mun gane, ba a yin da'a akan komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi, ba a da'a ga wani abokin halitta wajen a'a, na yi tsallake ko? Annabi sai ce innama ta'atu fil ma'ruf, kadai ana yin da'a ne fil ma'rufi, a cikin abin da yake wa sananne, a cikin abin da yake addini. Al ma'ruf shine abin da alqur'ani ko sunna ko bayani na malamai magabata yi bayani akai, akai shi kadai ake yin da'a. Ina fata mun gane wannan, akai shi kawai ake da'a. Innamal ta'atu fil ma'ruf, kadai ana yin da'a ne a cikin abin da yake sananne. Wannan yasa kaga aqidar mu ta Ahlus sunna wal jama'a da aqidar da'awar izala, sai kaga ana cewa wai ba mu da biyayya, ba mu da da'a, ba ma bin iyayenmu. Haka suke faɗa ai. Har ma a ce wai wani ya siyo nono ya ce da uwarsa. Kaga wannan ƙarya ne. Idan ka tambaya a wanne garin ne, sai a baka wani labarin wani gari. In ka je can ma sai a ce a wani gari aka yi, ba za a gaya maka. Wato wannan da'ar da ba ma yi musu, da'ar da Allah ya hana aiwa kowa ne. Ina fata mun gane. To idan kuma Allah ya hana aima kowa da'a, in ba mu yi musu ba, to ba saba musu muka yi ba, mun yi daidai ne. Amma a zahiri kai yanzu za ga ai ba a yi musu biyayya ba, wannan kuma ba biyayya sunanta ba. In an yi, an saba wa Allah ne, ma'asiya ne.
To kuma madogaran mu shine Allah ne, manzon Allah ne yace la ta'ata li makhluqin, ba a da'a ga wani abokin halitta, gashi nan fi ma'asiyatil khaliqi, wajen saba wa shi ainihin mahalicci din. Da haka babanka da mamanka da yayanka da malaminka da shehinka, waɗannan dukkaninsu abokanan halitta ne. Yadda aka halicce ka haka a halicce su. Sai dai a tsari na Allah akwai attafadul, akwai fifiko, an gane? Mahaifinka yana gaba da kai saboda ya riga ka zuwa duniya, yana da wata falala a kanka, an gane ai. Haka mahaifiyarka, haka malaminka, haka shehinka. To amma kuma wannan fifikon ba shi yake nuna a saba wa Allah wajen bin wannan mahaifin ko mahaifiya ko kuma malami ba. Ina fatan an fahimta. Wannan yasa ba a yi ma duk wani babba ko wani na gaba da'a wajen da'ar da za ta zama an saba wa shi Allah wanda ya halicce mu baki ɗaya. Domin shi Allah yana alaka da kowa ne, alaka ce tsakanin alkhaliqu da almakhluq, bi ma'ana mahalicci da abin halitta. Duk wanda ka gani kowaye shi, to halittarsa aka yi, in dai ba Allah ba. Da haka duk wanda ba Allah ba ne, halittar shi Allah ya yi. Da haka alaƙar mu da shi, alaƙar shi da Allah alaƙa ce ta shi bawan Allah ne, halittarsa Allah ya yi. Ina fata mun gane. Da haka ba zai yi kuma wajen yi ma wannan abokin halitta ɗin ba mu kai ga saba wa shi Allahu subhanahu wa ta'ala. To wannan kuskure ne. Wannan shine madogarar Ahlus sunna wal jama'a, wannan shine madogarar mu. Shi yasa wannan duke-duken da ake wa iyaye a baya, a taho kamar ayi ruku'i ko sujada, ba a yi. Saboda waɗannan ruku'in da ake musu da wannan dukawan da ake yi, ana yi ne da wasu gaɓoɓi waɗanda Allah kaɗai ake wa gaisuwa da su. Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Allah ya ce almasajid, masallatai, Allah sai ce lillahi, na Allah ne. Fala tad'u ma'allahi, ai fala ta'budu ma'allahi ahadan. To almasajid anan malaman tafsirin alqur'ani sun fassara su gida biyu, suka ce yana ɗaukar masallatai inda ake ibada irin waɗannan, ba a bautar kowa, ba a kiran kowa sai Allah. Sannan almasajid a nan gurin yana ɗaukar al'a'za as-sab'a, gaɓoɓi guda bakwai waɗanda ake yin sujada da su, to su ma suna ɗaukar almasajid. Waɗannan gaɓoɓi akwai goshi, an gane ai, ko ka ce fuska, akwai tafukan hannaye guda biyu, akwai gwiwoyi guda biyu, sannan kuma akwai atraful qadamaini, wato ainihin can kan yan yatsu na kafa waɗanda suke na kafafuwa guda biyu, waɗanda idan ka yi sujada ana kafe su a ƙasa. To waɗannan gaɓoɓin idan ka ga ga hannaye biyu, ga gwiwoyi biyu, ga can biyu, ka ga shida, sai goshi da fuska, bakwai kenan. To waɗannan gaɓoɓin na Allah ne, Allah kaɗai ake gaisarwa da su, Allah kaɗai ake bautawa da su. Wanda duk ka je gaishe shi kai ruku'i, to ka ɗau wata ibada ta Allah ka bashi. Wanda ka je gaisarwa ka duka ka kai goshinka ƙasa, ka ɗau wani ɓangare na ibadar Allah ka bashi, wannan kuma shirka ne, yana kaiwa ga kafirci. Da haka ba a wa kowa sai Allah. Da haka ko babanka ne ba za ka mai ba, ko mamanka ce ba za ka yi mata ba, ko malaminka ne ba za ka mai ba. In kai kuma ka yi shirka, ka zama mushriki. Da haka ba mu ce ka gaida babanka a tsaye ba idan bai fahimci karatun ba, amma in ka je samu guri ka zauna. Zama ba a gaisar da Allah a zaune, kuma ba a sujada babu zama, a ibadar sallah babu zama. Da haka ba laifi samu guri ka zauna, an gane ai, babu laifi. Wato ainihin idan kuma ya fahimci sunna, ka ba shi hannu ka ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum salam, ku gaisa baba an tashi lafiya, wannan babu laifi idan ya fahimci addini, ya fahimci sunna. Amma in bai fahimta ba, to ka zo mai yadda zai iya ganewa. Amma dai in ka mai ruku'i ko kai wata dukawa ko da goshinka ko da kanka ko da hannunka, to ka sani ka ɗau wata gaba na wata ibada da ake wa Allah kama wani Allah, wannan kuma shirka ne. An gane karatun kuwa? Wannan shine bambancin. Da haka ba biyayya ne ba ma wa iyayenmu ba, a'a, waɗannan nau'in ne na ibada ba za mu ɗauka ba su ba, dan na Allah ne shi kadai. Fala tad'u ma Allahi ahadan, Allah kuma ya ce kar mu bauta wa kowaye da su. Ina fata mun gane. Wannan shine kuma ma'anar la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Ina fata mun gane. Kuma wannan shine bambancin mu da wato ainihin waɗannan yan bid'a din. Su duk abin da malami yayi daidai ne, duk abin da shehi yayi daidai ne, duk abin da iba na kuskure na ganganci za a bi shi akan wannan kuskuren. Mu kuma ma a aqidar Ahlus sunna da malamanmu na sunna ba su karantar da mu wannan ba. Kowa ana bin shi ne ido buɗe dara dara.
Ka buɗe idan ka, kowaye ka bi shi. In ya faɗi Alƙur'ani da sunna da gaskiya ka bi, in ya faɗi ba daidai ba ka yi nan ya yi nan. Anya kun gane kuwa? Babu ruwanka da shi, don Allah bai turo maka shi ba. Da haka mu akan wannan aka gina mu. Shi yasa wani shehin malami a Kano, Batijjane, da ya zo ya tashi, wai sai ya ce da Malam Abubakar Mahmud Gumi da Masussuka da Shekul Islam Ibn Taimiyya, wai ya ce wai duk uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Wai dalilin ya haɗa Masussuka da Malam Abubakar Mahmud Gumi, saboda Malam Abubakar Mahmud Gumi mun karanta a nan a cikin Aqidatu Sahiha, saboda Malam Abubakar Mahmud Gumi yana daga cikin wanda bai gamsu ba da dawowarwa Annabi Isa. Mun karanta a nan gurin ba ku manta ba, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba, shi yana ganin Annabi Isa ba zai dawo ba. Ina fata mun gane. Kuma kaga akwai ayoyi da hadisai da suka ishara zuwa ga dawowar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. To da haka sai yake ganin ai masu suka ma ƙaryata hadisai yake yi. To ai ga Malam Abubakar Mahmud Gumi ma yayi wa ya ƙaryata hadisi. Malam Abubakar Mahmud Gumi ba ƙaryata hadisi yayi ba, kuma ka kaddara ma ƙaryatawa yi, mu sai mu bi shi akan haka? Ba bai karantar da mu wannan ba, kuma ba karantarwa addini ba ce. Mun faɗa a nan duk ɗaliban Malam Abubakar Mahmud Gumi kaf ɗinsu kakaf babu wanda ya da wannan fahimta ta Malam Abubakar Mahmud Gumi kaf, tun yana nan ifatawar, amma tun yana nan babu wanda iya da ita. Kuma sun yi ƙoƙarin nuna masa kuskurensa da kuma nuna masa ilimi a ilmance. Wasu tabbata kila ya dawo kafin ƙarshen rayuwarsa, wasu na ganin kamar ya dai tafi akan wannan fahimtar. Amma dai ka kaddara Malam Abubakar Mahmud Gumi bai fahimci wannan karatun ba, mu ba dalili ba ne ga karatu karara mu bi shi akan wannan kuskuren. Wannan mujamala ce da mu Ahlus Sunna ba ma yi. Mu kowaye kai, kowaye kai, ba ma bin ka akan kuskure. To su kuma ba zai yiwu ba shehi yi kuskure fa wai ka zo ka faɗa kana muridi, ai sai a cire ka a halara wallahi. Baka ji ba wani ya ce da shehinsa wai idan kana gaban shehinka ko Annabi sonson ne ya zo sai ka tashi daga gaban shehunka ka koma gaban Annabi, wai daga rana an cire ka a halara. Ka duba gani, a ce Annabi ya zo ka bar gaban shehinka ka je gurin Annabi, wai an cire ka a halara. To da Annabi da shehi waye gaba kenan? Shi ne nace to wannan halara Allah ya tsine mata albarka, mu da ba cikinta. Me amfanin ta to? Babu. To wannan shine bambancin mu da su, mu ba mu yadda da wannan ba. Kuma haka ko a yau duk malamin da iba daidai ba, na ga wani matashi malami shi na inkari wai cewa ba ma iya karantar da Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa ta Shehu Usman Dan Fodiyo, wai saboda yana tawassuli da manzon Allah a ko ƙarshen kowane babi. Wannan ƙarya ne. Babu littafin da ba ma iya ɗauka mu karanta. In mun ga daidai a ciki mu ɗauka, in mun ga kuskure mu gaya wa al'umma wannan kuskure ne. Ai abin ma da mu daɗe muna cewa kenan, ya kamata Jawahirul Ma'anin nan da kuka ɓoye ta a ɗakunan ku da gidajen ku a fito da ita mana a karanta, a fito da ita. Inda shehu ya faɗi gaskiya yayi daidai, a ce nan gurin daidai ne, gaskiya ne. Inda shehu ya faɗi ba daidai ba ya kuskure, in akwai wanda yake jin ya shirya adalci da gaskiya ya zo ya ce a nan gurin Shehu Tijjani ya yi kuskure, wannan ya saba wa Allah da manzon Allah, ya saba wa Alƙur'ani. Nan ƙiri-ƙiri Shehu Ibrahim in ya zo a cikin Firiyadu Tafsir ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi Isa kai abuhu haƙiƙatan, ya ce huwa Muhammadu Rasulullah. Ya ce Annabi Muhammadu wai shine baban Annabi Isa. Annabi Isa Alƙur'ani ne ya gaya mana yana da uwa bai da wa, bai da uba. Yana da uwa amma bai da uba, haka Allah ya halicce shi. Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Lokacin da mutane suka riƙe Annabi Isa, Allah sai ya ce to ai misali dan an haifi Annabi Isa da uwa babu uba, sai Allah ya ce to ai haka misalin haihuwar Annabi Adamu ma ta kasance, shi ba ma uwan ba uba. To sai suka ce su Shehu Ibrahim ya sai ya ce mahaifin Annabi Isa shine Annabi Muhammadu. Yanzu wannan maganar ta saba wa Qur'ani ko bata saba ba? Ta ina yanzu za mu yarda da Qur'ani da ya ce Annabi Isa bai da uba, ko za mu yarda da maganar Shehu da ya ce baban Annabi Isa shine Annabi Muhammadu? Wanne za mu ɗauka, wanne za mu bari? Kaga dole Qur'ani za mu bari. To babu ɗan ɗariƙar da zai iya fitowa ya ce a nan gurin dole Qur'ani za mu ɗauka. Kaga babu ɗan ɗariƙar da zai iya fitowa a nan gurin ya ce Shehu Ibrahim Inyass ya yi kuskure. Sannan yanzu ɗa ne ya riga uba zuwa, ka duba gani.
Ɗa ne ya riga uba zuwa, ɗan ne ya fara zuwa, sannan bayan shekaru ɗaruruwa kusan 1000 da wani abu ma, in ji malaman tarihi, sannan kuma uban ya zo. Wannan ya za a yi a ɗauka? To babu shi kanshi Profesa Makari da ya je Kano sai da ya ƙoƙarin yin tawili, ya yi tawili, ya juyar da fasarar, wai sai ya gamsar da mutane a baban fa Annabi Isan nan da gaske shine Annabi Muhammadu. Sannan shehu ba kuskure i ba, mutane ne ba su fahimta ba. Su duk yadda shehi zai kuskure sai dai a tafi akan haka. Allah ya shirye da mu, Allah ya sa muna ganewa. To mu ba a tarbiyyantar da mu akan haka ba. Allah to ba wai a Qur'ani, ba wai hadisi kadai ba, Allah madaukakin sarki ma ya faɗa wa qala ta'ala fil walidaini. Allah ya faɗa game da matsayin iyaye. Allah ya ce anishkurli wali walidayka ilayyal masir. Allah ya ce anishkurli, ka wato ainihin wa ka gode mini inji Allah, wali walidayka kuma ka gode wa iyayenka, ilayyal masir, makoma gare ni take. Ina fata mun gane. Wannan yana cikin suratul Luqman ne da Luqman yake wa ɗansa nasiha, tunda yakan walaqad atayna Luqman al-hikmata an yashkur lillah wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ganiyun. Wa idh qala Luqman li ibnihi ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Kaga wasiya ta farko kenan. Sai da sannan sai ya ce da shi wa wasainal insana biwalidayhi, sai ya ce da shi me? Eh? Wa wasainal insana biwalidayhi husna wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Kaga duk duniya ba wanda yake da alfarma akan ka bayan Allah da manzon Allah sama da iyayenka. Haka ne? Babu sama da su. To sai Allah ya ce to kai musu biyayya, ka kuma gode wa Allah, sannan ka gode wa iyayenka akan ƙoƙarin da suka yi akan ka. Daga cikin ƙoƙarin da suka yi akan iyaye suka yi akan ɗa, Allah ya faɗi wani ɓangare. Kamar ɓangaren uwa Allah ya ce hamalat, a wani gurin Allah ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini. Wani gurin hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu salasuna wa shahara. Kaga in kaga wahalhalun da mata suke yi da yara sai kaga kai ba za ka iya ba namiji. Shi sa Allah cikin rahamarsa da tausayinsa da tsarinsa da hikimarsa da yi maganar a musu biyayya, a gode musu, a kyautata musu, sai ya fara da uwa. Tun a Ƙur'anin sai ya gaya maka aikin da uwa ta yafi na uba. Dan yanzu kai Alhaji da kake ganin ka ɗau nauyin aure da waye da ci da sha, inda za a baka ciki na wata 3 kawai an haɗa ka da aiki, to ya za ka yi da shi? A ce limamin ku yana da ciki, eh, na yini guda ba ko? Ka gani ko? Ka ga akwai aiki. Da ka ga tsarin halittar namiji ka san ba zai kyau da ciki ba. Ba ka gani mutum ko tumbi ya tara sai ya ga ya koma wani iri. Ina fata mun gane. To Allah madaukakin sarki sai ya ce wa in jahadaka, su ma iyayen inda za su jaka, yani alwalidain, su iyaye biyu a ce za su yi ƙoƙarin tirsasa ka, su jawo ka ala an tushrika bi, akan ka yi shirka da ni inji Allah, ma laysa laka bihi ilmun, akan abin da baka da masaniya da ilimi akai. Allah ya ce fala tuti'huma, su din ma kar kai musu da'a. To sai baka bi uwarka da ubanka ba akan saban Allah, sai ka zo ka bi wani shehi. Allah ya ce fala tuti'huma, kar kai musu wa da'a, saboda waccan ka'ida ta la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Wa sahibuhuma, Allah ya ce ka zauna da su, ka abotace su fi duniya, a nan gidan duniya, ma'arufan, akan abu mai kyau. Innama ta'atu fil ma'ruf. Kai musu biyayya, kai musu da'a, ka kyautata musu, ka jiyar da su daɗi, amma me fil ma'rufan, akan abin da yake sananne a addini. In ka zo ka tara iyayenka mashayan giya ne, kar ka sha giya. Ka tayar suna bautar gumaka, kar ka bauta wa gumaka. Ka tarar suna shirka, kar ka yi. Suna ayyuka na saɓan Allah, ba a bin iyaye akan saɓan Allah, ba a bin su. Wattabi sabila man anaba ilayya, Allah ya ce ka bi ta hanyar waɗanda suke mayar da al'amuransu zuwa gare ni, inji Allah. Allahumma ja'alna minhum. Walakin laysa ma'ana zalika annaha tankhali ta'ata waliyil amr. Rashin da'an nan ba yana nuna fa ka warware mubaya'arka ko da'a ka ga shugaba ba ne. Idza amara bi ma'asiyatin, idan ya umarce ka da sabo, lakin la yuta'u Fi hadhihi al-ma'siya, sai dai ba a yin da'a a cikin irin wannan saban. Wa tabqa ta'atuhu fi ma laysa bi ma'asiyatin, za kuma ka ci gaba da wanzar da da'arka akan duk abin da ba sabo ba ne. Da haka su ma iyayen a iya abin da yake sabo ne ba a musu da'a. Sai ka ce baba ka yi haƙuri, wannan abin ko da ranka zai ɓaci ba zan yi ba, Allah ya hana. In ran shi ya ɓaci Allah ba zai kama ka da laifin komi ba, domin da ran shi ya ɓaci da ran Allah ya ɓaci wanne ya fi? Wa ashi ko? Eh mana ana magana Allah wa ashi ƙwarai kuwa. Haka ake yi. Haka Annabi Ibrahim ya fama da babansa yi, ya ce ya bunayya, ya abati. Na farko ya ce inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ini ahadika siratan wa. Haka in an samu ɗanka ya zo da wani ilimi, ya yi karatu, ya waye, ya samu ilimin addinin zamani, in ya zo da wani abu kakai girman kai ka ce wa kai ne uba ba za ka karɓa ba. Kaga da farko ya ce da shi wani ilimi ya zo min ya kai baba, ka bi ni, ba girman ba matsala ba ne, dan uba ya bi ɗansa akan gaskiya ba laifi ba ne. Amma ka bi ɗa akan kuskure ko saɓan Allah shine kuskure. Wani ya za a ce shi ya kawo shawara aka bi, to sai me in dai gaskiya ce. An gane? Ya kuma cewa da shi ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani wa. Yace ya kai babana kar ka bauta ma shaytan, dan bautar gunki bautar shaytan ne, bautar duk wani abu ba Allah ba bautar shaytan, bin son zuciya ne. Haka yayi ta mai nasiha, yayi ta mai nasiha. Ba haka ba laifi ba ne. A iya wannan abin ne ba za ka mai da'a ba, amma za ka fahimtar da shi. Sauran duk abin da wannan ba za ka mai da'a, za ka kyautata mai. Iyayenka ko kafirai ne, wannan nauyin na biyayya da yi musu da'a da kyautatawa yana nan, yana nan, amma ba za ka taimaka musu ba a wajen saɓan Allah. An fahimta? Yawwa. In mutum in ya ce zai tsine maka, kar ka damu, tsinuwa ba za ta yi amfanin komai ba matuƙar akan daidai kake. Ai Annabi Ibrahim ma baban shi ya tsine mai, amma ta yi affecting ɗinsa? Ba ta affecting ɗinsa ba, komawa kansa ta yi. Bal ma Annabi Ibrahim, in ka cire annabin mu Annabi Muhammad, babu wani annabi da yake gaba da Annabi Ibrahim, babu. Kuma wannan dalilin gwagwarmayar tauhidin ne. Ko akwai? Ba annabin da ke gaba da shi. Wattakhadha Allahu Ibrahima, Allah sai da ya riƙe Ibrahim a matsayin, wato inda da Hausa ne ko da Turanci za mu amfani sai ka ce irin third friend ɗin nan, wato mafi kusa da kai wanda ka fi so ka fi ƙauna. Haka Allah ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗayi, yana gaba da masoyi. Ina fata mun gane. Amma kaga ai sai da suka yi rikici, sai da ya ce da shi la in lam tantahi la arjumannaka. Yace Annabi Ibrahim in baka bari ba, ya ce wallahi tallahi zan jefe ka. La arjumannaka, ya ce wa hajurni maliyan, ya ce ka gudu ka matsa daga guri na, ka tafi ka bani guri, ba ni baka. Ya kore shi gaba ɗaya, ya kore shi, amma bai affecting ɗinsa ba saboda akan gaskiya yake. Mu je ina ne? Wa tabqa ta'atuhu fi ma laysa bi ma'asiyatin, hadha ma'ana annahu la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyati al-khaliqi. Wannan shine ma'anar ba a yin da'a ga wani abokin halitta wajen sabawa shi ainihin wato ainihin mahalicci din. Da haka wannan shine cikakkiyar ma'anar ba a yin da'a ga dukkan wani abokin halitta wajen wato ainihin sabawa shi wato ainihin Allahu subhanahu wata'ala wanda ya halicce mu wato ainihin baki ɗaya. Na'am, sai me? Fala yuqalu inna Allaha amara bi ta'ati wulati al-umuri. Fala yuqalu, ba za ka ce ba inna Allaha, lalle Allah ya amara bi ta'ati wulati al-umuri, yayi umurni da yi wa shugabanni da'a, wa amara bi birril walidaini, yayi umurni da yi wa iyaye biyayya fi kulli shay'in, a cikin komai. Fala yuqalu, to ba za ka faɗi haka ba. Naqulu, cewa muke, na'am, Allahu amara bi ta'ati wulatil umuri, Allah ya da'a ga aiwa shugabanni da'a, amma bil ma'rufi, amma da'a wace iri? Sananniya. Wa amara bi birril walidaini, sannan Allah ya yi umurni da aiwa iyaye biyayya, lakin bil ma'rufi, Sai dai za a yi musu da'a ne a cikin abin da yake wa sananne. Ina fata mun gane. Lafi ma'asiyatillahi, ba a cikin saban Allah ba. Yawa, da haka da shugabanni da iyaye dukkaninsu ba a yi musu da'a cikin abin da yake saban Allah ne. Wannan kowaye mutum ya zo da abin da yake ba daidai ba, saban Allah ne, to sai ku bashi da kayansa. Haka musulunci ya karantar da mu. Mu kuma Allah ɗin muke gani sama da kowa. Ka san hatta waɗannan rigigimun da 'yan bid'a nan suke ta cusowa, su ce babu da tarbiyya, muna muna ladabi ga annabi. Wato su cakudawa suke yi alaji, wato da haƙƙin Allah da na manzon Allah sai su cakuɗe shi, sai su garmaye shi. To idan kuma ana maganar haƙƙin Allah, kowa baya shiga. In aka ce kowa kowa fa, kowa baya shiga, kuma kowa bai da haƙƙi a ciki, duk matsayinsa kowaye. To kaga wannan da nace ko wannan kowaye ɗin nan, to a gurinsa fa wai wannan ma muna ladabi ne. A'a, su sai ka ɗau haƙƙin Allah ka ba wa annabi, to sannan ne ka cika masoyin annabi, kuma abin da ko annabi bai yarda da shi ba. Wallahi malam, yanzu kana gani yan bid'an ƙasar nan, inda a ce kabarin manzon Allah sallallahu da ke Madina hannunsu yake nan yake, ya kake tunani? Yadda shehu ne kawai, shehu ne, amma an mayar da kaburburan su gurin roƙon arziki, gurin cuwa-cuwa. Ya kake gani inda kabarin manzon Allah sallallahu nan yake? Ya kake gani? Ga kunan kusa kwata wannan kun sani inda hubbare ga ta nan ta Shehu Usman dan Fodiyo. Haka mutane suke niƙo gari daga garuruwa, ana kai sadaka, ana kai waye da sauransu. Oh, Ahmad ya hana. Ina fata an gane. To ya kake gani inda a nan suke? Subhanallah. Ya kake gani to? To haka suke. To su abin da suke so sai ka ɗauka ka cakuɗa duka. To idan ka ɗauka ka cakuɗa, to shine ka cika masoyi. To shi kuma idan ana maganar haƙƙin Allah ba a haɗa shi da na kowa. Sannan Allah yana alaƙa da bayi ne, alaƙa ƙwara ɗaya. Kai bawana ne, ni ne mahalicinka. Duka bayi ne. Shi yasa dan ka gamsu Annabi Muhammad yana daga cikin farkon bayin ma, sai Allah a Ƙur'ani gurare da yawa ya kira shi bawa, dan kar ka ɗauka ma shi ba bawa ba ne. Allah ya daraja shi ne, ya daga matsayinsa da darajarsa da kaza a cikin al'umma, ya mutunta shi, ya karrama shi, ya masa abin da bai taɓa kowa ba, amma har yanzu sunan shi bai fita daga bawa ba. Na? Kuma shi kanshi manzo Allah sunan da ya fi so kenan, saboda sunan da Allah ya bashi ne. Allah sai ya kira shi abdu, abdu, abdu gurare da yawa. Subhanallazi asra bi abdihi, kaga ya fito karara. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Kaga sai Allah ya riƙa kiransa da bawa bawa gurare da yawa. Ina fata mun gane. Ba dan komai ba, dan kar ka ɗauka fifita shi da Allah ya yi da matsayin da Allah ya bashi da darajar da Allah ya bashi, kar ka ɗauka wai sa'an Allah ne ko abokin Allah ne. A'a, Allah bai taɓa wannan ba. Ina fata mun fahimta. To shi yasa kake gani ake rigima da su akan karatu na aƙida irin wannan. Yanzu kawai sai a ce wai ba za mu karanta Ihya'u Sunna na Ikhmadul Bid'a ba dan Shehu Usman yana tawassuli da manzon Allah a ƙarshen kowane babi. Idan ya tabbata a Qur'ani da sunna da karantar manzon Allah ba a tawassuli da sunan manzon Allah, za mu karanta duk abin da ke ciki na babin da alkhairi da fa'idar da ke ciki. In mun zo nan za mu mai gyara. Kamar yadda ga malami na ni Malam Sani a gaban sa na soke Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Duk ƙarshen babin in mun zo yadda malam yake fassara mana sai ya ci gyaran Malam Usman dan Fodiyo, saboda ya saba wa aqida, ya saba wa aqida, ya saba, kuma dole zaka faɗa.
Saboda ba wanda ba a wa gyara. Abubakar yana wa Umar gyara, Umar yana wa Abubakar gyara, Usmanu yana ma Abubakar da Umar gyara, Aliyu yana musu gyara, duka duk suna wa junansu gyara. To sai kai a ce ba za ka yi ma ɗan uwanka gyara ba, ko malaminka ko waye? In sahabi zai ci gyaran sahabi dan uwanka, to waye kuma shehi? Imamu Maliku yana wa Imamu Shafi'i gyara, Imamu Shafi'i yana wa Imamu Maliku gyara, Ahmadu bin Hanbal yana wa Abu Hanifa, Abu Hanifa yana wa Ahmadu bin Hanbal. To sai wa kuma? Eh, babu wanda ya rage. Mu koma karatu. Qawluhu wala yushhadu ala ahadin wala yushhadu lahu bi amali khairin wala sharrin. Sannan ba a ba da shaida akan mutum, an gane ai, ba za ka ba da shaida akan wani ba, ko kuma ka ba da shaida akan aikinsa na alkhairi ko sharri, ya zama ka kafa hujja da wannan ka ba da shaida akan sa. Hadhihi mas'alatu shahada. Wannan mas'alar ana nufin ba da shaida ne bil jannati aw nari lil muayyan, ta fuskar ka ba wani aljanna ko wuta ta hanyar ayyanawa, bi ta'yin, an gane ai, ka ayyana sunan wane ka ce dan aljanna ne, ko ka ayyana wane ka ce dan wuta ne. Wannan a aqidar muta'alu suna ba a yi. An lura? Ta dalilin aiki kawai ba a yi. Wanda za ka ayyana ka ce dan wuta ne ko dan aljanna, sai da sharaɗin guda biyu: ko dai zama Allah ne da manzon Allah suka ayyana shi a wuta ko aljanna, kaga ɗaya kenan. Na biyu, ko ya zama cewa aikin da yake a kai Allah da manzansa sun ayyana wannan aikin, wanda duk ya mutu a kai aiki ne na wuta, to shi ma ba za ka ayyana shi ba sai in kana da yaƙini ya mutu akan wannan aikin. Shikenan. In kana da yaƙinin ya mutu akan aiki da Allah ko manzon Allah su tabbatar wannan aikin na 'yan wuta ne, to shikenan. Shi ma malamai suka ce, kamar yadda zai zo a gaba, shi ma ba za ka ayyana sunan shi ba, sai dai ka ce masu aiki irin kaza, saboda zahiri ka sani, baka san batsini ba. Na'am.
Yanzu kan da yi idan mutum ya shahada a irin misali Jafar, an Jafar.
Eh, ko Albani, ba za ka ce musu yan aljanna ba. Yasa duk yadda muke son su, muke ganin sun yi mutuwa ta shahada, ba ma cewa yan aljanna ne, saboda ba a hannunmu take ba, saboda ba mu da hukunci a kanta, ba ma yi. Sai dai mu ce muna kyautata musu wa, saboda alamatu husnul khatima da suka samu a ƙarshen rayuwarsu, wasu alamomi da Annabi ya ambata, in mutum ya cika a kansu ɗan aljanna ne, sai mu ce to muna kyautata musu zaton wannan abin da Annabi ya faɗa ya tabbata a kansu. Amma mu yanke qat'an, wannan mun kai kuskure. Ai ya faru, za a ga ya faru da yawa, gashi nan mutum ya mutu a kan aiki na ƙwarai, kana tunanin ɗan aljanna ne, ashe ɗan wuta ne. Eh, ya faru da sahabin Annabi. Kaga sahabin Annabi ai ya fi Malam Jafar, ko ya fi kuma Albani ne da kake son Malam Jafar, ai bai kai sahabi ba. To sahabi ne ya mutu a filin yaƙi ana garzawa, kafirai suka kashe shi, kuma shi musulmi ne, sahabin Annabi. Sahabbai suka ce kai, rajulun shahidun, ai wanda yayi shahada. Annabi ce bal huwa fin nar. Annabi ce na yana wuta. A wata riwaya ne ce inni ra'aytuhu fin nari, na an nuna min shi a wuta. Kuma sahabi ne, a yaƙi ya mutu, yaƙi tsakanin musulmi da kafirai. Kaga akwai haɗari ko babu? Akwai haɗari alaji, akwai haɗari. Yasa ba a yankewa. Duk waɗannan alamomi ne, sai ka kyautata da su. Sannan wani kuma zai mutu a wani yanayi mummuna, kuma Annabi ya bashi wa a musulunci, ya bashi aljanna. Yanzu duba ka gani kisar da Annabi ya bayar. Mace ce mazinaciya, ta shayar da kare ruwa, ta shiga wa? Ta shiga aljanna. Ka duba ga gata mazinaciya, sannan ga abin da ta shayar fa yana daga cikin wulaƙantattun dabbobi, kare. Tunda Annabi ya hana ma ka aje kare a gidanka, haramun ne. Shi kare kawai inda ba farauta zai maka ba, sai dai dan gadi. Amma haka ka aje shi kana ba shi ci da shi haka kawai, to haramun ne. Yana daga cikin dabbobi wulaƙantattu. Masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alai. Duk za a ga za a yi misali da kare, za a ga mummunan misali ne. Wanda yake kyauta ya dawo da kyautar, Annabi ce kalkalbu ya qi'u thumma ya'udu fi qai'i. Bi ma'ana dai mummunan misali da ga Allah yana bugawa a kansa. Kare guda ne ya taɓa zuwa a kissar mutanen kirki, Karanwa karan Ashabul Kahfi shi kadai ne, shine waliyin kare, tunda yana tare da waliyai. An yi ana gane ya? To sai ta zama ta shayar da kare ruwa, sai ta shiga aljanna. Ka kalli sauƙin abu. Ba tuba ba inda nassin hadisin ya nuna ta tuba akan aikinta na zina, tana kai, amma saboda rahamar Allah. To mu ci gaba da karatu. Fala yushhadu li mu'ayyanin bi jannatin wala yushhadu lahu bi narin illa bi dalilin min alkitabi was sunna. Ba da shaida a ayyana ma wani aljanna dan ya mutu akan kyakkyawan aiki, ko a ayyana mai wuta idan ya mutu akan mummunan aiki, sai da dalili a Qur'ani ko sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma man lam yadullu dalilun ala annahu min ahli jannati hatta walau kana, nan ne ko, hatta walau kana salihan mu'minan fala yushhadu lahu. Amma mala ya ce man lam yadullu, wanda bai yi nuni ba, dalilun akan wani dalili, ala annahu min ahli jannati, akan cewa wani dan aljanna ne, hatta walau kana salihan, koda ko ya kasance na ƙwarai, mu'minan mumini, fala yushhadu lahu, to wannan bai ba da shaida akan sa ba. Li'annana la nadri bima, na'am, ba haka ba ne. Amma mutumin da lam yadullu dalilun, babu wani dalili da ya nuni ala annahu, akan cewa lallai shi wannan mutumin min ahlil jannati, yana daga cikin yan aljanna, ba dalilin da ya nuna haka, hatta koda kuwa walau kana salihan, koda ko ya kasance na ƙwarai, mu'minan mumini, fala yushhadu lahu, ba za mu ba da shaida akan shi ba. Li'annana, saboda lalle mu, la nadri bima yuhtamu lahu, ba mu san da me zai cika ba. Wa kadhalika al-asi aw al-kafiru, haka mai sabo ko kafiri, la najzimu annahu min ahli nari, ba za mu ce lalle mu luzumta ma wani cewa dan wuta ba ne, li'annahu qad yatubu wa nahnu la nadri, haƙiƙa zai iya yiwa ya tuba, mu ba mu san lokacin da ya tuba ba. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amin bata a gare shi ya faɗa a hadisi tawili, hadisin mashahuri ne, ya zo cikin Arba'una Nawawi, duk ɗalibin da ya hadisi daga farko. Annabi ya ce inna ahadakum, lalle ɗaya daga cikin kula ya amalu, za a samu yana aikata aiki, la ya amalu bi amali ahlil jannati, yana aikata aiki irin na yan aljanna, fala yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, ba za a samu tsakanin shi da aljanna ba abin da zai rage tsakanin shi da aljanna bai rage zira'i ba, taku ɗaya. Fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai littafin shi ya canza, fa ya amalu, sai ya koma yana aikata aiki irin na yan wuta, fa yadkhulaha, sai ya mutu ya shiga wutar. Kaga me wannan hadisi yake nunawa? Su'ul khatima. Mutum ne yana aikata aiki na alkhairi, amma tsakaninsa da alkhairin da aljanna abin da ya rage bai wuce zira'i ɗaya ba, bi ma'ana bai wuce tuƙa ɗaya ba, ana nufin ya yi dab da mutuwa. Mutum ne ya shekara da shekaru yana aikata aikin alkhairi, amma sai a shekarar da zai mutu kawai sai ya koma kan wasu ayyuka mala munana, kila abin da ma shi tun shekarun da bai taɓa yi ba, ko ya taɓa yi ya bari, sai ya dawo mai. Kila ka bar shan sigari ne, ko ka bar shan wiwi, ko ka bar wasu shaye-shaye shekara da shekaru, kawai malam sai shekarar da mutum zai mutu ko a watan ma kawai sai ya dawo kan waɗannan abubuwa, sai ya mutu a kansu. Ƙarshe dama abin da Allah ya rubuta ɗan wuta ne, sai ya mutu ya tafi wuta. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nari, annabi ce za kuma a samu ɗayan ku yana aikata aiki irin na 'yan wuta, hatta ya kunu bainahu wa bainaha illa zira'un, sai ya rage tsakanin shi da wutan nan bai fuce zira'i ɗaya ba. Fa yasbiqu alaihi alkitabu, littafin sai ya juya, fa ya amalu bi amali ahli jannati fa yadkhulaha, sai ya aikata aiki na 'yan aljanna sai ya mutu ya shiga wannan aljannar. Wannan gashi nan mun ba da misali, misalin ita matar da ta shayar da kare ya nuna haka, misalin sahabin da shi ma cikin Banu Isra'ila ne, mutumin da ya kashe mutum 99, shi ma ya nuna haka. Gashi yana son tuba, gashi yana aikata aiki na barna, ya kashe mutum 99. Ya zo gurin wani mai ibada irin ustazu ba karatu ɗin nan, ina fata mun gane, ga dai son ustazanci amma ba a zuwa karatu, kasan sun fi zafi, in ya ɗebo ya kai mutane wuta malam, ba aya ba hadisi, kowa ya kai wuta.
Eh? Yan me? Hujja cassette. Very good. In kai magana ka ce ya ji malamai sun faɗa. Ya ce ya zo wuri irin wannan ustaz ya ce to kai malam ya za ka kashe mutum 100 ba ɗaya kuma ka ce wai ka tuba, to haƙƙin su fa ya za a yi? Ƙaramin sani ƙuƙumi. Ya za ka yi da haƙƙin su? Ai ba zai yiwu ba. In Allah ya gafarta maka haƙƙin su ya za a yi? Mutum 100 ba ɗaya. Ya ce ai kawai Allah ba zai yafe ba. Ya ce haka ne, ya ce sai ya zara takobinsa ya cika shi na 100, sai ƙirgar shi ta cika daidai. To da yake tuban da kuma rahamar da aljannar da wutar duk na Allah ne. Still sai ya ji yana son ya tuba. To sai ya tafi gurin wani bawan Allah mai karatu. Sai ce malam mutum 100 na kashe a duniya kuma ba su mun laifin komai ba, ka ma je na ɗarin cikon na ɗarin ka je da bi da shi, da aka tuba nake so. Yi ce haba, waye zai sha makance tsakanin bawa da Allah? Ai babu. Ya ce Allah zai karɓi tubanka 100%. Ya ce kawai dai ga sharuɗa kamar haka, daga cikin sharuɗan ka bar garin nan, ka canza gari, ka tafi garin da mutanen kirki suka fi yawa, tun da nan ka yi sabo da sabon. Ka san wani zai tuba ya kuma komawa, ya tuba ya kuma komawa. Dalili saboda bai canza abokai ba. In kana jin zafin wani abu da kake aikatawa, to abokanan da kuke yi tare ka rabu da su. Yanzu da muke wa'azi, in wata yarinya ce kuke zina, kayi kayi ka gara ka bari, dan na waya ta kai deleting, kai formatting, kai blocking ɗinta, har abada ba ta ƙara jin ka ba. Sai kai tuba in, amma ka ce ka bari kuma ka bar number ta a wayarka, kaga ai ka rena mutane. Tsakani da Allah ba su ne ba, ai rena wayo ne wannan. Ka gani ko? Haka ake yi. Amma baka canza abokanai ba, baka yi kaza ba da sauransu, kuma ka ce kana so ka bari, to canzawa ake gaba ɗaya. Ina fata muna ganewa. Wannan shine. Ina ne? Kaga sai annabi ya ce al'amalu bil khawatim, ayyuka suna tabbatuwa ne da ƙarshe. Kaga annabi a hadisi ya ce innamal a'malu bin niyyati ko, to nan kuma al'amalu bil khawatim, ayyuka suna tabbatuwa ne da ƙarshe. Shi yasa kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah ya azurta shi da kyakkyawan mai, da kyakkyawan ƙarshe. Ina fata mun gane kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan ƙarshe. Bahaushe ya ce wai ba farkon ba, wai ba girin girin ba, mai ba farkon ba ƙarshen. Kullum mu riƙa roƙon Allah ƙarshe mai kyau. Wata kissa da Abdullahi Gwandu da mai gidansa Malam Usmanu Dan Fodiyo suke tafiya. Malam Abdullahi Gwandu ya ga wani bawan Allah yana karatu a allo, ana rubuta mai haruffan baki, yana koyan baki. Sai ya ce da Malam Usman Dan Fodiyo cewa kaga wani makararren tsoho, mun karanta a cikin Tazyinul Waraqat. Sai ya ce kaga wani makararren tsoho, ya ce ka tashi ka rasa lokacin da zaka yi karatu sai da farin gemu duk ya baibaye ka, ana rubuta maka ana ta fama. Sai bai ce da shi komai ba. Sai da suka wuce ta wani guri, ana kiɗa, ana giraya, ana rawa, ga mata ana shan giya. Sai ga tsohon da yake kaɗa gira, wanda ke kaɗa giraya tsoho ne da ya fi wancan tsoha. To sai ya taɓa shi, sai ce to kaga makararren tsoho nan, kaga dai wanda ya makara nan, amma wancan bai makara ba, bai makara ba. Amma kaga makararre wanda mutuwa ta zo mai bai ma ankara ba har yanzu, shine makararre. Amma wanda ya riga ya ankara ya gane cewa fa yanzu shekarun da iyo ba zai fa ƙara maimaita su ba, ya gyara, ya fara aje abubuwa, ya kama irin gumi istighfari da salatin annabi da tuba da abubuwa, to kaga ai bai makara ba. Shi sa karatun da muka yi last month, mala ya babu kisar wani bawan Allah, shekararsa 80, yadda muke zuwa nan muke karatu, to shi majalisin karatun alkur'ani ake yi, ana darasi ne na alkur'ani. Kai wani dattijo sai ya ga to yara matasa suna ta zuwa suna bada hadda, wai shi ma ya gwada mana, shekararsa 80. Sai ya zo ya samu shugaban halkar tsangayar, sai ya ce shi ma zai fara bada hadda. Har ɗalibai ana mai kallon kawai kawai daidai dattijo ne ya daidai ya ɗauka dai abin banza ne. To amma dai aka karɓe shi, aka cike mai fom, aka cike mai ka'ida, ya fara karatu kamar wasa.
Ana bashi shi ma ya je ya kawo kamar yadda ake wa saura, amma kaɗan kaɗan shi yake ɗauka, yana ɗauka kaɗan kaɗan. A kwana a tashi sai da ya shekara 5 bai taɓa fashi na rana ɗaya ba, bai taɓa fashi ba. Ran nan an zo karatu ba shi, malam sai ce ina dattijo fa, yau ba mu gan shi ba. Sai aka ce ai ɗazun nan aka Allah ya mai rasuwa aka yi jana'izarsa. Ce Allahu akbar. Sai ya ce da al'umma, kun san daga fara karatun shi zuwa yau izifi nawa yaka samu? Aka ce a'a, aka ce yana da izifi 30 da wani abu. Yanzu a shekara 80 bai yi ba, bai da ko izifi ɗaya, bai da ko izifi biyu ko rabi a shekara 80. Amma a shekara 5 na ƙarshen rayuwarsa sai gashi da izifi 30. Don Allah ya yi nasara ko ya yi makara? An yi nasara, yi nasara. Don haka ba a wani tsufa da karatu, ba a tsufa, kawai ka je ka kama karatu alaji, ba a wani tsufa. Ina ne? To sai annabi ya ce al'amalu bil khawatimi, ayyuka suna tabbatuwa ne da ƙarshen su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullun ya zauna yana roƙon Allah, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Anas dan Malik ya ce in a zauna a majalisi kafin a tashi, annabi wani lokaci yana inda kirgawa za ka yi, yakan yi wannan addu'a kamar sau 100, kamar sau 100. To abin nan sai ya dame su, sai suka ce, sai su Anas suka zo suka samu manzo Allah suka ce, ya Rasulullah, fa hal takhafu alaina, shin kana jin tsoro ne akan mu? Kana jin tsoron in ka mutu za mu bar wannan addinin ne? Domin sun fahimci addu'ar da yake yi, ya muqallibal qulubi, ya Allah mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addini. Sun fahimci kamar dan su yake yi, kamar yana yi ne dan su kama su riƙa yi. Sai suka zo suka ce, ya Rasulullahi, hal takhafu alaina, kana jin tsoro ne akan mu? Kana jin za mu iya ridda ne? Ko kana jin za mu canza ne? Mu fa mun riga mun gane addinin nan, ko mu ko shi ko mutuwa, wallahi sai dai Allah ya ɗora rayuwar mu a haka, amma ba za mu bari ba. In tsoro kake ji ya Rasulullahi, ka daina tsoro, ba za mu canza ba, ba za mu daina ba, gaskiya ce mun gane ta har abada. Annabi ya ce ba ku gane karatun ba. Annabi ya ce da su, innal quluba, ita zuciya, annabi ya ce baina usbi'aini min asabi'illah, wa fi riwayatin min asabi'ir rahman. Yace ita zuciya tana tsakanin yan yatsu biyu ne daga cikin yan yatsun Allah. Ina cikin hadisan da ke tabbatar da Allah yana da hannu kuma yana da yan yatsu. Annabi sai ya ce yuqallibuha kaifa yasha, Allah yana juya ita zuciya a duk lokacin da ya ga dama. Ya ga dama yau da kai ake sallah da komai, wallahi in ya juya ka sai ka ga ka shekara wallahi baka yi sallah ba kuma baka ji komai ba. Kana ji kana ana kiran sallah amma kana zaune kuma baka jin komai. Allah ya juya zuciya. Ai yanzu da kan kana jin daɗin addini in baka sallah baka shiga damuwa, ai yasarewar Allah ne. Wani kuma in a ce ma ya je a yi sallar, shi kuma duk duniya ya shiga damuwa kenan. Irin kuncin da kake ji in baka yi ba, shi kuma a ce tashi ka yi, shi wannan kuncin yake ji a ransa. Anya kuna gane karatu nan? Yin waye? Kuma za a ga kai din ba wani fa abu kai wa Allah ya shirye da kai da hakan ba. Shirya Allah ce. Yukallimuha kaifa yasha, Allah yana juya ta a lokacin da ya so ya ga dama. Wani ai maganar taimako zai iya bayarwa, wani kuma bai iya bayarwa kuma yana da shi. Saboda me? Saboda Allah ne mai juyawa zuciyar. Wani ai maganar jihadi zai iya fita da sauransu, duka yassarewar Allah ne. Haka annabi ya gaya wa su Anas dan Malik, ya ce musu zuciya hannun Allah take. Ka kalla ga yadda abubuwan shi sa kullum ka riƙa addu'a. To da annabi ya musu wannan karatun sai su koma su ma kullum suna yi, kullum suna yi. Kuma da annabi ya rasu sai suka gane fa'idar karatun. Mutum nawa ne suka yi ridda bayan rasuwa annabi? Suna da yawa. Sai da ta kai Abubakar ma sai da ya riɗa rundunar yaƙi aka yaƙi waɗanda suka yi ridda. Wasu zakkan ma suka ce ba za su ƙara bayarwa ba, sun ɗauka annabi suke ba, bayan tana daga cikin rukuni daga cikin rukunin addinin musulunci. Sai da Abubakar ya yaƙe su.
Al'amalu bil khawatim. Ƙarshen kuma ƙarshe yana da cikin abin da mai imani yake jin tsoro. Yana cikin abin da mai imani yake, saboda ba dabara ka bace. Ina cikin abin da yake firgitar da mai imani. Malam, wanda ya kasha yin wankan gawa da yadda wanda ya sha halartar asibitoci da makabartu zai gaya maka waɗannan abubuwan. Ƙarshe tana da ban tsoro, tana da ban tsoro, tana da ban tsoro. Mutum ne kuna ta kyautata mai zato, wallahi malam sai ya mutu, sai ya mutu, ya zo mutuwa. In a gaya ma a yadda ya cika sai hankalinka ya tashi. Kuma wallahi babu wata sallah da ba a yi da shi a jami'i. Kafin ka fito ma kai da kake jin kai ka ya riga ka fitowa. Wallahi malam, mutum ne zai zo mutuwa, wallahi sai an rufe mai ɗaki. Yana ihu, ihun kare, wani kukan jaki, wani yana fusga, yana firgita. Daga mutuwar kawai zaka fahimci akwai matsala, zaka fahimci akwai matsala. Kuma wallahi tallahi baka fi shi ibada ba. Al'amalu bil khawati. Haka al'amura suke kasancewa. Mutum ne za a zo fa a sa shi a kabari, kabarin ya ƙi karɓarsa, a sa shi ya dawo, a sa shi ya dawo. Akwai wanda za ku ɗau gawar, na rantse da Allah ku da kanku da kuka ɗauka kun san bala'i kuka ɗauka. Za ku riƙa jin wani bala'i da wani wari wanda kun san wannan ya wuce na ɗabi'a na gawa. Duk irin turaren da za ku sa ba zai karɓi gawan ba. Saboda ita gawa in ta mutumin kirki ce, ai bayan turaren ku da kuke sawa akwai wanda mala'iku suke zuwa da shi. Akwai su mala'iku za su da nasu da kafani da nasu turare. Amma idan gawa ta mutumin banza ce, duk turaren da za ku bulbula mata, to ku sani akwai wani wari da takwalo na wutar jahannama wanda tun daga mala'ikun da suka zo ɗaukar ran suka taho da shi, shi za su riƙa yayyafa magawar. Al'amalu bil khawatim. Akwai wanda kun ga yanzu illa shaye-shaye da muke yawan magana, mu yi ta magana shaye-shaye, mutane sa ganin kamar ba komai ba. A yi ta magana illa kayan mayan nan bayan cutarwar da suke a gangar jiki. Wallahi malam, duk waɗannan kayan mayan wani sai ran da kuka ɗauga wasu za ku gane wani mashayi ne. Wallahi likafanin da kusa mai malam duk sai ya ɓaci, baƙi ƙirin zai yi da wannan hayaƙin da yake tunkuɗa ma kansa. Duk wata kafa ta gashinsa sai ta bayyanar da wannan dattin da ya riɗe yana ƙunsa, haka zai riƙa furzar da ita. Kafin ku kai shi kabari wallahi duk ya ɓata likafanin, ya ɓata shi. Kaga su garin nan wani kawai haka za ku ɗauka ku ji kawai kamar an tara wuta ne an kunna ta, gata nan tana tashi, haka za ku riƙa ji a jikin shi kawai. Wiwin nan wani haka za ka ji ta kawai gata nan kamar kun kunna ta, hayakin ta kawai gashi ne na tashi a jikinsa. Al'amalu bil khawati. Annabi yana jin tsoron ƙarshe. Shi yasa manzo Allah ya ce in an ɗauko gawa ku yi sauri, ku yi sauri, ku yi wa ku kai ta. Annabi ya ce in kana saliha, idan ta ƙwarai ce to ta al'akhairin ta na nan duniya ya yanke mata, ku yi ƙoƙari ku kai ta daga nata nata na can, ku sadar da ita, nan ba ta da wani rabo, komai nata ya ƙare. Amma annabi ya ce in kana ghaira saliha, in ba ta ƙwarai bace, annabi ya ce to sharri ne ku ɗauko makan ku yi sauri ku ajiye, kun ɗauko bala'i. Shi yasa ba a jinkirta aikin gawa, ana sa a yi gaggawa kawai. Wallahi wala al'amalu bil khawatim. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ana bambancewa tsakanin mutanen kirki da mutanen banza ne a ranar jana'iza. Sannan a nan ai ta raba ka da mutanen banza ka ki ka bari. Akwai wanda na rantse da Allah in ya zo ya tsaya a kabarin a jikin gawar kama sai an maka azaba.
Tsayawar shi kawai a gurinka ya ja maka bala'i da musiba. Ka yi abota da mutanen kirki. Wallahi akwai wanda in ya zo ya halarci jana'izar ka, wallahi ya ja matsala saboda irin bala'i da yake tsakanin shi da Allah. Sai ya yi affecting ɗinka, a yi addu'a ta ƙi zuwa ko'ina, a roƙa ma rahama ta ƙi tafiya saboda Allah. Akwai waɗanda baya so, ba sa san Allah, ba sa mai biyayya, sun halarci jana'izar ta. Mutum nawa za su kwanta su mutu ana murnar mutuwarsu? Mutum nawa? To wannan babu dai abun da mu yake karanta da mu, dole kar ka ayyana sunan mutum ƙarara. Shi yasa kuga yanzu wani abu ya kwara a cikin satin nan. Akwai yaron nan na Bauchi, Abul Fasadi ɗin nan, Attijani, mahaifiyar shi ta rasu. Kusan lokacin da Dr. Idris ya rasu, a nan gurin mamun masa raddi. Haka ya kai shi wuta, ya ce ya yi mutuwar jaki, ɗan wuta ne, waye da sauransu. Kuma ba shi kaɗai ba, duk malamanmu da suka rasu haka yake kai su wuta. Ya kai Malam Jafar wuta, ya kai Malam Albani, su Dr. Idris ya kai su wuta. To da Allah ya tashi mai sakayya malam, a satin nan maman shi sai ta rasu. Kafin ka ga wanda zai addu'a kirki a kanta guda ɗaya, kaga wanda ya tsine mata albarka dubu. Sai gashi ana dawo da yadda ya kai Malam Idris wuta, sai gashi mutane suna kai uwar shi wuta. Ya ja mata, wanda a ka'ida ba ita ya kamata a yi wa ba, shi ne in ya mutu ya kamata a yi wa. Amma a ce ki kwanta ki mutu, ɗanki ya ja miki, maimakon a ce Allah ya ji kanki, a ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa, kuma kin mutu da a musulunci. Akwai mummunan cika da ya wuce wannan? Kafin ka ga wanda ya ce Allah ya mata rahama ɗaya, kaga wanda ya ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa, saboda mutane suna mayar da ramuwar abin da yi a baya ɗanta, abin da ɗanta yi bai yi abin da zai jawo mata addu'a ta ƙwarai ba. Duk da cewa ba ma goyon bayan abin da masu sukar da zagi suke yi, saboda baka da laifin ko da yanzu ba zai yi a hukunta ta da laifin ɗanta ba. Sannan kuma karatunmu abin da yake nunawa, ba zai yiwu ka ce wato ainihin 'yar wuta bace saboda dalilin me? Saboda dalilin ta mutu akan wannan layi ta hanyar ayyanawa. Ba a yi, ba a yi. Ba ka ayyana wani musulmi ka ce mai ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne in ba Allah da manzansa suka ayyana shi ba. In kuma aikinsa ne ya sa ka ayyana shi, to shi ma kuskure ne. Sai dai ka ce masu aiki iri kaza ɗan wuta ne, masu aiki iri kaza ɗan aljanna ne. Amma ta hanyar kiran suna da ayyanawa, wannan haramun ne. Jama'a, mu je mu ji tsoron ƙarshe. Akwai matsala, akwai matsala. Wal khawatimu la ya'lamuha illa Allah. Ka gani ko? Ƙarshe ba wanda ya santa sai Allah, Allamul guyubi, wanda yake masanin gaibu. Ba wanda ya sani sai Allah. A me shi sa Allah ya faɗa cikin mabuɗayyan gaibu guda biyar, a ciki akwai wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan wa indahu, mu faro daga wa indahu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa hu. A gurin Allah kadai mabuɗayyan gaibu suke, babu wanda ya san su sai wa? Sai shi Allah ɗin. La ya'lamuha illa hu. Sai Allah ce wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Allah ya san abin da ke kan tudu da abin da ke cikin ruwa. Sai ya ce me? Wa ya'lamu ma fil arham. Sannan Allah ya san abin da ke cikin ciki. Sai ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Babu wani mutum da ya san me zai aikata gobe. Ka san me za ka aikata gobe? Ka sani. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Sannan rai bata san a ina za ta mutu ba. A nan gurin akwai wanda ya san a ina zai mutu? Malam Mudassir, ka san inda za ka mutu? Eh? A ina? Abuja za ka mutu ko a Sokoto? Ka sani ba. Ba wanda ya sani. Na sha ba da misalin wani bawan Allah ya tafi sallah, irin hutun da ake tafiya arewa sallah daga Kano. Malam, hutun ya ƙare, ya kuma ƙarawa, zai dawo ya dai ce ba zai ƙara sati, zai dawo ya ƙara sati. Nan muke tare shi a kasuwa.
Mala ya gama shirya tsaf zai dawo, ya yi sallama da gida ya wuce. Nan ya kira cewa yana hanya, sai da ya zo tsakiya daga Kano ya taso, sai da ya zo Kaduna sai ya accident ya mutu. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin. Yanzu inda ya san zai mutu ne akan hanya a kwalta a garin da ba nan yake kasuwa ba kuma ba nan iyalin shi suke ba, ba gwara ya zauna ya mutu a gida ba? Ko bai fi ba? Amma ka gani kuma Allah sai da ya baro duk hutun da ya yi akan hanya ake so ya mutu. To idan baka san inda zaka mutu ba, hikimar karatu wannan, hikimar sanin wannan, to ya zama da cewa a duk inda kake ka zama na ƙwarai, a duk inda kake ka zama tare da mutanen ƙwarai, a duk inda kake ka riƙa aikata aiki na ƙwarai, dan baka sani ba cewa akan me zaka cika. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Rai bata san wallahi a me za ta mutu ba, a ina za ta mutu ba. Shi yasa wani ya mutu yana aikata saban Allah, wani ya mutu yana kaza, wani ya mutu yana aikin alkhairi, wani ya mutu gashi nan kowanne misali ya faru. Ita mutuwa guda ɗaya ce, sai dai sabubbanta suna da yawa. To idan ya zama alkhairin ka yana fin sharrin ka yawa, to in Allah ya taimake ka sai ka mutu akan aikin wa? Aikin alkhairi. Ina ne? Lakin na nakhafu ala ahli ma'asi, sai dai kawai ya zama muna jin tsoro ga waɗanda suke aikata laifi, wa narju li ahli ta'ati, kuma muna fata ga ma'abota da'a, wala najzim, amma ba za mu lizurta ma mutum aljanna ko wuta ba. Bal narju lil muti'ina wala najzimu, sai dai muna kwaɗayi ga masu da'a, amma ba za mu lizurta ba. Sai mu ce lallai tunda Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa falanuhiyannahu kaza, to sai mu ce to lalle wanda ya aikata aiki na ƙwarai muna sa mai rai ya samu abin nan da Allah ya mai alƙawari. Wa nakhafu alal usati, sannan muna jin tsoro akan masu sabo, wala najzimu, su ba za mu luzunta ba. Hadha bin nisbati lil muayyinina, nan ana magana ta hanyar ayyanawa, bi ta'yin, ka ayyana da sunan wane, amma bin nisbati lil umum, ta hanyar umumi, wannan fa najzimu anna ahlal imani min ahlil janna, za mu ce lalle masu imani yan aljanna ne. An gane ai, dan da Allah ya ce wal asr innal insana lafi, sai ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati. Kaga masu imani a cikin su ake samun wa yan aljanna. Sannan wa najzimu annal kuffara min ahlin nari, za mu ce kuma lalle kafirai yan wuta ne. Qala Allah ta'ala fin nari, Allah ya faɗa game da wuta ya ce uiddat lil kafirina, an yi tanadinta dan wa? An faɗa ga yan aljanna a ce uiddat lil muttaqina, an tanaje ta dan wa? Dan masu takawa. Min haisul umumi, ta hanyar umumi ne nan, amma min haisul afrad, ta hanyar ɗaiɗaiku, wal mu'ayyanuna, da kuma ayyanawa, fa hadha yukalu ila Allah, to wannan ana wakkala shi ne, ana dogarar da shi ne zuwa ga Allah. Lakinna na ta'amalu ma'ahum fi ma yadhharu, sai dai za mu amala da su masu imani da waɗanda suke kishiyarsu akan abin da ya bayyana. Na ta'amalu ma'a ahli ta'ati fi ma yadhharu, masu da'a za mu yi musu aiki akan abin da ya bayyana. Wa na ta'amalu ma ahli ma'asi fi ma yadhharu lana, masu sabo ma za mu yi aiki da za mu yi musu mu'amala akan abin da ya bayyana, amma na hukumu ala zahiri faqat, za mu riƙa yin aiki ne da zahiri kadai, la alal masiri, ba akan makoma ba, wal aqiba, da ƙarshe, fa hadhihi bi yadillahi, da makoma da ƙarshe a hannun Allah yake. Ku gane karatun, makoma da ƙarshe yana hannun Allah. Mutum nawa kake zaton mutanen banza ne suka yi kyakkyawan ƙarshe? Bari mu rufe da wata kissa. Wata rana mun dawo da wata tawaga, a tawagar akwai malamai, akwai 'yan agaji, sannan akwai majalisar malamai ne dai, majalisar agaji, sai majalisar zartarwa. Muka yi wata tafiya zuwa Sokoto tare da tsohon shugaba da bai da lafiya, Malam Muhammadu Adam, shugabanmu, Allah ya ba shi lafiya. Bi wata doguwar tafiya mun je Sokoto. Bayan mun dawo a hanya mun zo Tafa, daidai matan nan masu sayar da abinci fitsararrun nan, cikin dare a nan motar mu ta lalace. Cikin dare gashi ana ta kaɗe-kaɗe, ana ta raye hotel hotel, ana ta abubuwa, ga mashayana, gashi daga Sokoto muke, mun rasa ya za a yi.
Mun wawwafa, ba masu gyara, ba mota ta ƙi ta tashi. Wallahi malam, wata baiwa Allah cikin matan nan sai ta hango mutanen da suna cikin damuwa, sai ta fito daga gurin kaɗe-kaɗen, ta sa mayafinta, ta zo ta ce, malamai lafiya, me ya faru da ku? Muka ce mata kinji kinji. Wallahi malam, ta je ta taso wani mai gyara a daren, ya zo ya iyaye motar nan ta ita shi. Tana da wasu shaguna, ta je ta buɗe su, aka fitar da kayan, ta sa aka share mana a cikin daren, aka share, aka kawo tabarmi aka shimfiɗa mana, ta kawo mana butoci da ruwan alwala da duma da kofi, ta ce mu yi alwala, mu yi sallah, mu kwanta mu kwana, in gari ya waye sai a gyara a natse sai mu wuce. Wallahi malam, kaga guri ne fa na mutanen banza fa, ba ka tunanin ka samu. Wallahi haka tai mana malam. Da garin Allah iwaye, kafin mu farka malam, ta sa an shirya mana masa, abinci lafiyayye. Shi kuma mai gyara dama ya dira kan mota tun safe. Muka karya cikin mutunci, aka yi kaza ciki. Ba zan manta ba, akwai wani mara lafiya a cikin mu, ta sa aka kai shi asibiti. Wallahi malam, zuwa 11 an gama gyaran motar. Baiwar Allah na haka tai mana wannan 19 na arziki. To kaga yanzu da ka musu kuɗin goro duk kana ganin taimakon da ta mana ya fi na 500,000 tun a wancan lokacin. Ta sa a cika mana motar mu da mai, aka yi duk bukatan motar sai da aka gyara, kwandala ba ta karɓa ba. Muka ci muka sha. Wallahi malam, kun musulma ce, musulma ce malam. Duk mu zo wucewa gurin nan sai mun tuna da ita. Ai muna cikin addu'a da muka yi mata, mun mata addu'o'i a gurin, sannan kuma muna ci gaba da yi mata addu'a. Allah ya shirye da ita. Muna ma sa ran haka gaskiya, muna sa ran Allah ya daɗe da amsa addu'a. To haka al'amarin yake. Kuma irin wannan daga cikin abin da ake so gane na karatu, kaga irin waɗannan zai wahala su mutu a wannan aiki, zai wahala, zai wahala. Eh eh, zai wahala. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. To za mu tsaya a nan saboda yanayi na lokaci. Na'am, sai mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu darasi na gaba insha Allah ta'ala. Ar-rajam haqqun insha Allah zai zama shine darasi na 71 in Allah ya nuna mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Na'am, na'am, bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Fata Allah ya kyauta, muna ma malam fata alheri.
Na gode.
Allah ya kaddarta gamawa lafiya.
Amin.
Ƙarin taimako da yin haƙuri da wannan da'awa da ake fara.
Amin. Na gode umma.
Kuma Kuma na ƙara yi ma baban Malam Hamza ko? Malam Hamza.
Na'am.
Fata a sa shi cikin addu'a yau. Ni nake wannan.
Insha Allah.
Allah kai ƙara kai gafara kabarin da ya bari. Allah ya raya ku rayuwar addini, Allah kuma ya haɗa hankali.
Amin malam, amin malam, amin malam.
Lokacin da mutane
To malam, ina godiya, Allah ya saka da Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama. Yana daga cikin abubuwan da suke faranta mana rai shine shi ɗa idan ya aiki na alkhairi na ƙwarai, kai tsaye ke kaiwa ga iyayensa. Shi yasa iyaye su yi ƙoƙarin gina ‘ya'yansu tun suna raye akan addini da kuma ilimi na addini. Wallahi duk abin da su yana kaiwa ga iyayen kai tsaye. Kullum ina ce abin da nake yawan faɗi, ba laifi ba ne a yi karatun boko, a yi karatun sana'a, amma dai addinin nan a bashi muhimmanci, saboda rayuwar yadda take kasancewa.
Shi kaɗai ne incomes ɗin da ke zuwa ma uba ko uwa a kabari. In ka mutu, ɗanka ya zama permanent sakatare a gwamnatin tarayya, mai riba ka? Kana kabari ya zama permanent sakatare. Kwanan nan ne waya da wani ɗan majalisa, ya ce ma haka kawai in ya zauna sai ya fashe da kuka. Ya ce uwar shi ta mutu, uban shi ya rasu, uwar gidansa da ita ya fara aure tun yana talauci ta rasu, yau gashi a majalisa. Ya ce wani lokaci kawai in ya zauna sai ya fashe da kuka. Gashi yau ɗan majalisa ne, amma mahaifinsa ba zai ji daɗin wannan ɗan majalisan ba, mahaifiyarsa haka, matar da ya wahala da ita a rayuwa ita ma ta mutu. Duk wanda yake tare da su yau kawai a sama a haɗu. Ka duba ka gani, me ribar yanzu? To in ka ta samu tarbiyya ta addini, ba ƙaramin abin alkhairi ba shine income zai riƙa kai ma iyaye. Allah ka gafarta ma iyayen, Allah ka ji kansu da rahama, Allah ka kyautata makwancin su baki ɗaya. Wa bi hadal qadri kifaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Cewa ina sa ran zan yi tafiya sati, zan yi kuma kama sati ɗaya insha Allah. Da haka da Monday.